أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ci gaba da karatun wannan littafi namu mai albarka, Nahawul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya, a juz'i na biyu. Wannan shine darasi na biyu a cikin juz'i na biyu. Satin da ya wuce mun yi a kashe-kashen fi'ili zuwa abun nan mai illar ƙarshe da kuma mai lafiyan ƙarshe. Yanzu kuma sai al-mu'rabu wal mabni, kalma wadda ake li'irabi da kuma kalma wadda ba a li'irabi, wadda ginanniya ce. A wannan littafin, littafi ne mai kyau sosai kuma yana da sauƙin fahimta idan an ajiye hankali. Malam ya ce alƙawa'id, alkalimatu tanqasimu qismaini, kalmomi sun kasu kashi biyu. Ma yathbutu akhiruhu ala halin wahida, akwai wanda ƙarshensa yake tabbata akan hali ɗaya, fi jami'i tarakibi, ga dukkanin jumloli ko ga dukkanin tarkibi, hauhawan da kalma da za a yi. Wa yusamma mabniyan, ana kiran shi mabni. An san nahawu, kamar yadda muka yi bayani a farko, yana kula ne da ƙarshen kalma. To akwai kalmar da ita ƙarshenta bai canzawa, yana nan akan hali ɗaya. To duk kalmar da ƙarshenta bai canzawa, yana kan hali ɗaya, wannan kalma ana kiranta mabni. Sai ka duba, idan fataha ne gare shi ƙarshe, za a kira shi mabniyun alal fathi. Idan kasra ne gare shi ƙarshe, sai a kira shi mabniyun alal kasri. In damma ne gare shi ƙarshe, a kira shi mabniyun alal dammi. In sukuni ne, a kira shi mabniyun alal sukun. Sannan wa ma ya taghayyaru akhiruhu, akwai wanda ƙarshensa yana canzawa, shi kuma wa yusamma mu'raban, ana kiran shi kalma mu'raba, kalma wadda ake li'irabi. To sai baka wata ƙa'ida mai sauƙi, ya ce maka al-hurufu kulluha mabniya, haruffa dukkaninsu mabniyai ne. Misali, akwai harfu jarrin, akwai harfu nasbin, hurufun nasbi, hurufu jazmin da huruful jarri. Duk wani harafi dai da zaka ji, to wannan haruffa kowanne mabni ne, illa ya danganta, ko mabniyun ala sukuni, ko mabniyun ala fatihi, ko mabniyun ala dammi da sauransu. Wa kadhalika jami'ul af'alil madiya, hakanan dukkanin fi'ilai, fi'ili madi shi ma mabni ne, mabniyun ala fatihi ne fi'ili madi. Hakanan wa jami'ul af'alil amr, da dukkanin fi'ilai amri, fi'ili amri shi ma mabniyu ne, mabniyun ala sukuni ne. Sai mu zai misalai. Yace al-amthila: aina manziluka, ina gidanka yake, ina masaukinka yake. Aina tadhhabu, ina zaka je. Ila aina tasiru, zuwa ina zaka je. So wannan misalai guda uku idan muka duba, aina manziluka, aina tadhhabu, ila aina tasiru, da za mu yi li'irabin su, za mu ce manzilu mubtada'un ne marfu'un, alamatu rafi ad-dammatu zahira wa mudafun, al-kafu mudafun ilayhi. Mubtada yana buƙatar labari, sai mu ce aina ismu istibhamin ne mabniyun alal fatihi fi mahallin raf'i khabarul mubtada. Me yasa ya zamo labarin mubtada bai zama mubtada ba? Saboda shi aina waton tana da sadara ne, ana fara magana da ita ne. Ba zai yi ka ce manziluka aina, masaukinka ina yake ba, sai dai ka ce aina manziluka. Ba zai yi ka fara da manzilu ba sannan ka kawo aina. Saboda haka manzilu shine mubtada, aina shine labari. Kaga nan ta zama labarin mubtada, gidan raf'a take. Haka nan aina tazhabu, tazhabu fi'lun mudari'un marfu wa lam turab yadda zahira. Wal fa'il damirun mustatirun fi taqdiruhu anta.
Sai aina, sai ka ce ismu istifhamin mabniyun alal fathi fi mahallin nasbi maf'ulun bihi. Da haka nan a gidan maf'ulu bihi yake. Sai nan ila aina, ila harfu jarrin ne mabniyun alal sukuni. Aina ismu istifhamin ne mabniyun alal fathi fi mahallil jarri. Ismun ne majrurun bi ila. Da haka mabniyun alal fathi ne fi mahallil jarri. Tasiru fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira, ad-dammatu zahira. So mahallin shahid dai abin da ake son a gane nan, nan aina ta zo labarin mubtada, gidan raf'a take. Nan aina ta zo maf'ulu bihi, gidan nasba take. Nan aina ta zo harfu majrurun bi harfi jarrin, gidan jarra take. Amma duk halinta bai canza ba, tana nan aina, ba inda aka ce ainu ko aini, tana aina ɗinta. Haka nan zabahal jazzaru shatan, barunje ya yanke akuya. Aljazzaru zabaha shatan, barunjan nan ya yanke akuya. Hal zabaha aljazzaru shatan, shin barunjan nan ya yanke akuya? So kalmar da za mu lura da ita a nan shine kalmar zabaha. Zabaha, zabaha. Kaga nan zabaha fi'lun madun ne, aljazzaru fa'ilun marfu'un, shata maf'ulun bihi. Nan aljazzaru mubtada'un marfu'un. Da haka zabaha shatan matsayin labarin mubtada yake, amma kaga yana nan, nan gidan raf'a yake, nan gidan nasba. Sai hal zabaha aljazzaru shatan, nan kaga ba inda ya can, ya zo farko, ya zo tsakiya, gashi nan babu inda ya canja, yana nan zabaha ɗin shi. Don haka ya nuna fi'ili madi ne, mabni ne, mabni alal fatih ne. Haka nan nan min ayyi makanin ji'ita, daga wani wuri ka zo? Ji'tu min manzili, na zo daga masaukina. Ahastu min abi nuqudan, na karɓi kuɗi daga mahaifina. Ka kalmar min ita za mu lura da ita, an fara da ita nan ta zo farko. Haka nan nan ji'tu min manzili, nan ma ta zo tsakiya. Akhastu min abi nuqudan, nan ma haka. So zuwan ta farko ko tsakiya ko ƙarshe bai sa ta canza ba, tana nan min ɗinta. So ita ma ya nuna kalma ce mabniya. Haka nan nan ya ce alqudunu imadu tharwati fi Misra, kaɗa auduga ita ce ginshiƙin arziki a garin Misra. Shanal fallahul quduna, manomi yana taɓin waton kaɗa auduga. Tusna'ul malabisu min alquduni, ana yin tufafi daga kaɗa. So nan idan mun lura da alqudun ya zo mubtada, gashi nan marfu'i ne. Nan janal fallahu alquduna, jana fi'lun madun ne, alfallahu fa'ilun marfu'un ne, alquduna maf'ulun bihi, kaga gidan nasba. Nan ta yi raf'a, nan kalmar quduna ta yi nasba. Tusna'ul malabisu min alquduni, kaga min harfu jarrin ne, alquduni ismu majrurun bi min, gashi yayi kasra. Shi zai nuna maka cewa kalmar qudunu, quduna, quduni kalma ce mu'raba saboda tana juyawa. Haka nan zabulatil wardatu, fure ta buɗe. Shamimtul wardata, na shashshaki fure. Nazartu ila alwardati, na yi kallo zuwa ga fure. Kaga alwardatu fa'ilun marfu'un ne. Shamimtul wardata nan gidan maf'ulu bihi take. Nazartu ila alwardati nan gidan harfu jarrin ta, majrurun ne bi harfi jarrin, gar ta yi jarra, ya nuna wannan kalma mu'raba ce. Haka nan nan yuthmirul bustanu, gonan nan tana ‘ya'ya, kaman gadin ta itace haka, kamar ‘ya'yan mangoro, ayaba da sauransu, sai ce yuthmirul bustan. Haka nan lan yusmiral bustan, gonan nan bata yi ‘ya'ya ba. Albustanu lam yuthmir, gonan nan ba za ta yi ‘ya'ya ba. Nan kuma gonan nan ba ta yi ‘ya'ya ba. So muhallin shahida nan shi ma shine nan yuthmiru, yuthmiru, kalmar yusmiru nan ta zo fi'ilun mudari'un marfu'un ne, Li khuluwihi min nasibin wa jazimin, babu abin da ya shiga gare shi, babu harafin da ke nasba bai shiga gare shi ba, harafin da ke jazma bai shiga gare shi ba. Nan aka ce lan yusmiral bustanu, kaga lan harfu nasbin ne ya shiga ga yusmira, fi'lun mudari'un marfu'a mansubun bilan wa alamatu nasbihi al-fatatu zahira. Nan kuma albustanu lam yusmir, kaga yuthmir lam ta shiga gare shi, harafi jazmin, yusmir fi'lun mudari'un majzumun bilam, alamatu jazmihi as-sukun. Ka kalmar yuthmiru ya nuna mu'raba ce. Na an ce yuthmiru, na an ce lan yuthmira, na an ce lam yuthmir, ya nuna kalmar wato ainihin mu'raba ce, shi yasa ta jujjuya zuwa hali uku. So wannan a taƙaice kenan. Kalma mu'raba tana jujjuyawa ne daga halin raf'a ta koma nasba ta koma jarra. Ita kuma kalma wadda a ginanna ala ayyi halin min al ahwali ba ta canzawa, tana nan in duk yadda aka gina ta. In kan fataha aka gina ta, ko ina ta zo kan fataha take. In kan jarra aka gina ta, ko ina ta zo akan kasra take. Idan kan raf'a aka gina ta, kan domma, so ko ina ta zo da farko da tsakiya da ƙarshe duka tana nan akan dommar ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.